Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka kuwa shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji 'yan sanda a Birtaniya sun kama mutane biyar, huɗu daga ciki 'yan Iran, kan zargin ta'addanci. Gwamnatin Yemen da ƙasashen yamma suka aminta da ita ta naɗa sabon firaminista. Shugaba Tinubu na Najeriya kuwa ya ƙarfafa sojin ƙasar ne da kiransu kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addabi wasu sassan Najeriya.
Ya shaida musu gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancinsa za ta ba su duk wani taimako na kayan aiki da kulawa da suke buƙata, ganin cewa su ma sun sadaukar da kansu domin samar da zaman lafiya a ƙasa, don haka gwamnati tana tare da su.
Har wa yau a Najeriya, masana sun bayyana matakan da 'yan siyasa za su bi domin kaucewa talaucewa idan suka sauka daga mukami.
Ga Dr. Murtala Abdullahi Kwara.
Kaga kana samun kuɗi, tunaninka ya canza, kai sama ka koma higher consumption. To da kuɗin suka rage, abin da ya kamata layin consumption ɗin ka bari ko sun ke yo ƙasa kawai ka komo, ba wanda ya ji ba wanda ya.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. 'Yan sanda a Birtaniya sun kama mutane biyar, huɗu daga ciki 'yan Iran, kan zargin ta'addanci. Kwamandan 'yan sanda Dominic Murphy ya ce kawo yanzu ba a tantance ɗayan ɗan wace ƙasa ne ba. Ya ce 'yan sanda ne suka kama su lokacin da suke bincike a Sweden da ke kusa da birnin Manchester.
They described that investigation as fast moving in its early stages.
Wakilin BBC ya ce sun bayyana binciken da yana matakin farko, sun ce ana zargin su da shirin kai hari wani wuri, sai dai kuma ba su yi ƙarin bayani kan wannan ba. Shugaba Claudia Sheinbaum ta Mexico ta ce ta ƙi amincewa da tayin shugaba Trump na aiki sojin Amurka domin taimaka a ƙasar yaƙi da ƙungiyar masu safarar muggan ƙwayoyi a iyakokinta.
Ms. Sheinbaum said that during a recent phone call, she told President Trump that Mexico will
Wakilin BBC ya ce Ms. Sheinbaum ɗin ta ce a tattauna da suka yi ta wayar tarho a baya-bayan nan ta shaida Mr. Trump ba za ta taɓa amincewa sojin Amurka su kasance a iyakokinta ba. Gwamnatin shugaba Trump dai na matsawa Mexico lamba ta magance kwararar baƙi 'yanci rani da masu safarar muggan ƙwayoyi da ke amfani da iyakokin ƙasar domin shiga Amurka. 'Yan Romania za su kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa bayan soke zaɓen da aka yi na watan Nuwambar bara kan zargin tafka magudi da tsoma bakin ƙasashen waje, ciki har da zargin Rasha ta yi amfani da shafukan sada zumunta kan hakan, sai dai kuma ta musanta. 'Yan takara tara ne dai za su fafata a zaɓen na yau Lahadi, ciki har da shugaban jam'iyyar 'yan kishin ƙasa George Simon, wanda ke sukar taimakon soji da ake baiwa Ukraine mai kuma goyon bayan shugaba Trump. Abokin hamayyarsa wato Crin and Astonin, shi kuma yana goyon bayan ƙungiyar tarayyar Turai da zama mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Yemen ta naɗa wato Salman bin Baraika a matsayin sabon firaministan gwamnatin da ƙasashen yamma suka aminta da ita. Tsohon wato ministan kuɗi ya mai Tsohon ministan kuɗin ya maye gurbin Ahmed Awad bin Mubarak, wanda ya murabus a jiya Asabar kan dalilin ya gagara amfani da mukami yadda ya kamata. A baya dai sun yi ta samun saɓani da shugaban gwamnatin Yemen Rashad Al-Amini kan wasiƙun amincewa da sauye-sauyen gwamnati. Sabuwar gwamnatin kuma za ta dinga gudanar da aiki ne daga birnin Aden mai tashar ruwa, inda gwamnati ta tsere sama da shekara 10 tun bayan 'yan tawayen Huti sun karɓe iko da babban birnin ƙasar wato Sana'a. Pakistan ta haramta jiragen ruwan India wuciya ta tekun ƙasarta a daidai lokacin da yaƙin diplomasiya ke karuwa tsakanin ƙasashen biyu. Tun da fari a jiya Asabar India ta haramta shigar da duk wasu kaya daga Pakistan, ciki har da wasiƙu. Delhi dai kuma ta zargi Pakistan da goyon bayan 'yan bindigar da suka kai mummunan hari akan masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a makon da ya wuce, sai dai kuma Islamabad ta musanta zargin. Tuni dai makwabtan suka kori 'yan ƙasashen juna, sun kuma rufe iyakokinsu da haramta jiragen sama amfani da sararin samaniyarsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Sai kuma rahotanni, shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce ta ƙi amincewa da wani tayi da shugaba Trump na Amurka ya gabatar musu na neman tura sojojin ƙasar zuwa Mexico domin taimakawa dakarun ƙasar wajen shawo kan matsalolin safarar ƙwayoyi. Shugaba Trump da Sheinbaum ɗin dai sun tattauna ne ta wayar tarho a lokacin da Mr. Trump ya gabatar da wannan tayi, kuma nan take shugaba ta ce masa ba sa buƙatar taimakonsa. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A lokacin da take jawabi a wani taro da ta halarta, Shugaba Sheinbaum ta jaddada matsayarta da ta gwamnatinta a duk lokacin da batun tura sojojin Amurka cikin Mexico ya taso. Da take ba da labarin wayar da suka yi da shugaba Trump, ta ce ta ƙi yarda da tayin tura sojojin Amurka Mexico domin su taimaka musu a yaƙi da gaggan ƙungiyoyi masu harkar ƙwaya. Ta ce, "Na faɗa masa, a'a shugaba Trump, yankinmu yankinmu ne, ba za mu yi wannan sakaci ba, kuma ba za mu bari ya ƙetara mana iyaka da 'yancin da muke da shi ba, saboda ba na sayarwa ba ne," a cewar shugaba Sheinbaum. Waɗannan su ne kalamanta a lokacin da suke waya da takwaranta na Amurka, kuma kalaman nata sun yi kaifi har take sake nanata masa cewa ba za mu taɓa yarda sojojin Amurka su shigo mana ƙasa ba. Kwanaki kaɗan bayan hawa mulki, shugaba Trump ya ayyana gaggan ƙungiyoyi shida a Mexico a matsayin ƙungiyoyin ta'addancin ƙetare, matakin da wasu a Washington ke ganin ya ba shi damar amfani da dabara wajen ƙaddamar da farmaki a kansu. Sai dai gwamnatin Mexico ta sha jaddada cewa ba za ta lamunci haɗin gwiwa ko matakin bai ɗaya da Amurka ba a ƙasarsa ta Mexico. Suna cewa haɗin gwiwar da Mexico da Amurka za ta yi zai kasance ƙarƙashin jagorancin dakarun ƙasarsu ne. Sannan inganta musayar bayanan sirri na kan teburin tattaunawa. Matakin shugaba Sheinbaum na watsi nan take da buƙatar tura sojojin Amurka Mexico na iya haifar da sabon zaman tankiya a alakarsa da shugaba Trump, musamman a wannan lokaci da ɓangarorin biyu suka yi ƙoƙarin shawo kan batun barazanar haraje-haraje kan kayayyakin Mexico da ake shigarwa a Amurka.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙarfafa wa dakarun ƙasar gwiwa tare da basu tabbacin sama masu kayan aiki da kyautata yanayin rayuwarsu. Ya bayyana haka ne a yayin ziyarar yini biyu da ya kai jihar Katsina. Ya kuma jaddada aniyar shawo kan matsalar tsaro da ta'addabi yankin arewa maso yamma da sauran sassan Najeriya, inda ya lashi takobin ganin an kwato dazukan ƙasar da 'yan bindiga suka mamaye. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi ƙarin bayani daga bakin Abdulaziz Abdulaziz, mai taimaka shugaban wato taimaka shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai.
To, babban saƙon da ya ba su shine ci gaba da goya musu baya da kuma ba su duk wani ƙwarin gwiwa da taimako da suke buƙata domin fuskantar wannan aiki nasu na maganin barazanar tsaro da ake fuskanta a sassa daban-daban na Najeriya. Ya shaida musu cewa gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancinsa za ta ba su duk wani taimako na kayan aiki da kulawa da suke buƙata, ganin cewa su ma sun sadaukar da kansu domin samar da zaman lafiya a ƙasa. Don haka gwamnati tana tare da su, kuma ya ja hankalinsu akan cewa Najeriya da kuma gwamnati da 'yan ƙasa sun sanya ido a kansu domin su fitar da kitse daga wuta a wannan magana ta tabbatar da zaman lafiya a ƙasa.
To, takamaimai akwai wani alkawari da yi wa sojojin?
To, babu wani alkawari da za a ce na gashi yanzu yanzu, amma akwai abubuwa misali na kamar matsalolin muhalli da suke fuskanta, sannan kuma ya ce za a ci gaba da biyan haƙoƙinsu na allowance allowance tare kuma da haƙƙin nan na inshora ta dakarun sojoji, domin ya zamana cewa duk wanda ya bar aiki ko kuma ya rasa ransa, shi ko iyalansa ba za su tagayyara ba. Kuma ana jin daɗi da kuma jinjinawa a matsayin dakarun kare ƙasa, gwamnati tana sanar da su, tana kuma tare da su 100%.
An ce shugaban na Najeriya ya gana da dattawan jihar Katsina a wannan ziyara da ya kai jihar.
Shugaban ƙasa ya nuna musu cewa matsalar tsaro da ake fuskanta ba wai a Katsina kaɗai ba, a duk faɗin arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya matsala ce da take ran shi, kuma zai ci gaba da yin dukkan wata mai yiwuwa ya tabbatar da cewa an samarwa da jami'an tsaro irin kayan aikin da za su taimaka musu, musamman na zamani, wajen zakulo sansanin 'yan ta'addan nan da duk guraben da suke ɓoye domin ganin an yi maganin su. Sannan kuma ya nemi goyon bayan su tare da cewa gwamnati za ta yi aiki da jihohi da kuma ƙananan hukumomi a wannan abu, amma kuma su ma al'umma.
Dole su tsaya su taimaka wa gwamnatoci a dukkanin wani ɓangare domin ganin cewa an samu galaba akan waɗannan masu tada hankula a sassa daban-daban.
To ya batun tattalin arzikin yankin da ya nakasa a sakamakon har-haren 'yan bindiga?
E to, ya yi magana shi ma akan maganar tattalin arziki, inda ya nuna cewa gwamnatin tana yin abubuwa misali na bunƙasa rayuwar al'umma, kamar wato samar da kayan more rayuwa, musamman tituna waɗanda aka buƙatar su domin samun ci gaba, tare da nuna cewa gwamnati za ta ci gaba da yin wasu abubuwa musamman da za su kawo ci gaba, waɗanda in an samu zaman lafiya, abu na gaba shine ya za a samu yalwatar arziki, domin ganin cewa an fito da tsare-tsare da za su taimaki mutane, musamman waɗanda ibtila'in 'yan bindiga ɗin nan ya shafa.
Duk waɗannan bayanai wani zai iya kallon su a matsayin wani roman baka kawai. Wani tabbaci ake da shi cewa za a gani a ƙas game da hakan?
Ai wannan babu maganar roman baka a ciki, domin tun a yanzu ma wasu ayyuka da dama sun fara kankama.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai. To wani bincike da aka gudanar ya gano cewa galibin 'yan siyasar Najeriya da suka riƙe manyan mukamai kamar 'yan majalisar dattawa da wakilai da sauransu kan fada cikin talauci farar ɗaya da sun sauka daga mukamansu. Wannan karaya arziki yana da nasaba da kashe kuɗi barkatai a lokacin da suke riƙe da mukamin. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
An lura cewa 'yan siyasar kan fada wannan yanayi na kariyar tattalin arziki ne dan lokaci da saukarsu daga mukaman siyasar, wani sa'in ma bai wuce shekara ɗaya ba. Galibinsu kan fuskanci manyan ƙalubale, musamman wajen ɗaukar ɗawainiyar iyali da abubuwan da suka mallaka, tamkar motoci da sauran na'urori da suka dasa a gidajensu, da ma biyan kuɗin makarantar yara. Sanata Shehu Sani ya taɓa zama ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Kaduna.
Abin da ya sa mafi yawancin 'yan majalisa sukan fada cikin mawuyacin hali shine daga lokacin da suka hau kan kujera, matsaloli za su tunkare su daban-daban. Akwai matsaloli na iyalansu, akwai na abokansu, akwai na wanda suka taimaka musu suka ci wannan zaɓe. To mafi yawancin lokaci za ka ga duk abin da suke da su ake karar da su, don su ba kaman gwamnoni ba ne ko shugaban ƙasa da suke da fansho. Abubuwan da suka saba yi kamun su hau wannan kujera, za ka sun sauka ba za su wannan abubuwan.
Hasali ma dai wani bincike da masana tattalin arziki suka gudanar ya nuna abubuwa da dama na taka rawa wajen haifar da hakan, ciki har da kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba, da yin kyautar kecire ni, da gina gidajen da ba a iya tafiyar da su da sauransu. Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a sashen nazarin ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Professor Rachel ya riga ya yi tambihi akan wannan, wanda akwai theory mai zaman kanta wadda ake cewa Rachel effect. Abu ne wanda yake da faɗi sosai, ya haɗa da wanda ya samu kuɗi gagab, wani abu da ake ce ma windfall income. Ɗabi'a ka ce kai a matsayinka na mutum take canzawa. Lokacin da baka da aiki, akwai tsarin yadda kake kashe kuɗi. Kana samun aiki, idan da takalmin ₦10,000 kake so yanzu kana iya sayan takalmin ₦50,000. Kana ganin abokan aikinka da sauran makamantansu, kalan motocin da suke hawa, ƙwaƙwalwarka za ta koma ai kai ma can ya kamata ka riƙa yi.
Galibin al'umma a Najeriya na yawan 'yan majalisar kallon waɗanda suka tara makudan kuɗaɗe, inda suke yawan ɗora musu buƙatu barkatai, har ma ana fargabar hakan na iya jefa wasu daga cikin 'yan majalisar aƙidar cin hanci ko bin hanyoyi masu alaƙa da wata almundahana domin samun kuɗaɗen da za su ba jama'ar su ko kaucewa faɗawa talauci bayan sun ajiye mukaman. Ga abin da Sanata Shehu Sani ke cewa.
Ai mafi yawancin abubuwan da ke faruwa kenan daga ran da aka ce ka zama ɗan majalisa. To matanka idan da Peugeot take shiga, cewa za ta yi sai mata marsan. Idan da akan ci abinci so ɗaya ko so biyu ne a gidanka, to yanzu abincin za a ci ya wuce haka. Abokanka za su zo ka azurta su, ka sai musu gida je ka raba musu, sannan ga buƙatu na jama'a na wurinka wanda yake abin da ake baka ba zai isa ka. Da yawa za ka ga sun bi ta wurin hanyoyi wanda ba kan ka'ida yake ba don su azurta mutanen da suke kusa da su. To ta haka yakan sa su faɗa wasu hanyoyi wanda ba kan ka'ida yake ba.
Kazalika masana tattalin arzikin sun zayyano matakan da suka ce za su taimaka wa jama'a fita irin wannan tarko na rashi bayan samu. Ga Dr. Murtala Abdullahi Kwara.
Kaga kana samun kuɗi, tunaninka ya canza, kai sama ka koma higher consumption. To da kuɗin suka rage, abin da ya kamata layin consumption ɗin da ka bari, kuɗin sun rage, sai ka yi ƙasa kawai ka komo.
Ba wanda ya ji, ba wanda ya gani. Har ka rayu ka gama rayuwarka, ba wanda zai gane maka.
An da jima ana tu'ajjibin yadda galibin wasu masu riƙe da manyan muƙaman siyasa ko ayyukan gwamnati kan koma hannu rabbana bayan da wannan dama ta wuce. Sai dai irin waɗannan bayanai na masana tattalin arziki da waɗanda suka riƙa irin waɗannan mukamai a gwamnati za su taka rawa wajen wayar da kan al'umma da ma 'yan siyasar kansu domin sanin irin matakan da suka fi dacewa su ɗauka da za su amfane su da ma jama'a baki ɗaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Sai kuma filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin taɓa kiɗi taɓa karatu. A ɗakin namu na yau kuma ina tare da abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba. To Nabila, da wani labari ne za mu fara?
To labarin farko ya fito ne daga Australia, inda wata mota, babbar mota zan ce, mai makare da kayayyakin gini kamar karafa ne masu ƙosa. To ita wannan mota kuma nauyin su waɗannan karafa ɗin ya kai kilogram 750, kin ga da yawa kenan.
Gaskiya da yawa, suna da nauyi kenan.
To ita wannan mota sai ta biyo wata babbar hanya da ake yawan zirga-zirga, motoci suna yawan wucewa, Eh, suna yawan wucewa ta wurin.
Ababen hawa.
To a bisa rashin sani za a ce kenan ko yaya aka yi, shi dai direban motar sai ya ringa tafiya, su kuma waɗannan ƙarafa suka riƙa zubewa a ƙasa.
Wato shi bai lura da cewa ƙarafan na zubewa a ƙasa ba kenan?
Bai lura ba, shi bai lura ba sai da ya tafiyar kilomita 30. Sannan aka lura cewa waɗannan ƙarafa da yake ɗauke da su suna ta zubewa a ƙasa. Wanda hakan ya shafi wasu motoci da su ma suke bi, motocin tayoyinsu kenan suka farfashe.
Wato tayansu sun sace saboda sun tattaka waɗannan abubuwan, ba su lura cewa kuma abubuwan da suka zube daga wannan babbar motar ba kenan. Kuma kafin watakila abin nan shi hankali shi mai direban ya lura da hakan, waɗannan kayayyaki sun riga sun yi ɓarna kenan.
Ai barnar da ta yi ma motocin da tayoyinsu suka fashe sun kai akalla 300, kin ga da yawa kenan.
Kai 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 kai, gaskiya.
Sannan akwai bayanin da hukumar kashe gobara ta yankin New South Wales ta yi cewa tayoyin wasu motocin agaji sun yi face-face.
Ikon Allah, motocin agaji, al'amarin ma har ya shafi motocin agaji. To yanzu ya aka yi kenan?
To yanzu a halin dai da ake ciki, hukumomi suna bincike. Shi kanshi kamfanin da yake mallakin ita wannan babbar mota, NJ Ashton, ya nemi afuwar mutane kuma ya ce yana taimakawa wurin kwashe su waɗannan ƙarafa daga kan titi.
To sai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. To ni labarin da nake da shi, Nabila, wato labari ne da wato abu ne da ya faru za a ce a irin ƙasashen da suka ci gaba da mu a nan ƙasashe masu tasowa mun saba ganinta. Wato ina magana ne akan katsewar wutar lantarki da ta bayyana a ƙasar Spaniya, da zan ce ma har ta shafi wasu ƙasashen irin su Portugal da wasu sassa na ƙasar Faransa.
Su a can za su ga abin bambara kwai.
Tabbas haka kuwa al'amarin ya faru, saboda bayan matsalar dai ta kunno kai ne ranar Litinin, daga bisani dai aka zo aka shawo kanta. To yayin wannan lokacin da aka fuskanci katsewar lantarkin, wato mutane sun shiga cikin wani yanayi kamar zan ce na ruɗani. Kama daga asibitoci.
Tunda abu ne da ba su saba gani ba.
Kwarai kuwa, abu ne da ba su saba gani ba. Kin san mu nan sai a ɗauke wuta ga sai a ce babbar layin wutar lantarki ta samu matsala, sai mu shafe wasu sa'o'i ba ma da wuta. Hatta sai kika yaran mu ma sun saba, idan an dawo da wuta sai su ce "Up NEPA."
Kin ga ai kamar mu a nan za ki ga idan wutar ta jima ne ta ɗauki tsawon lokaci akwai wuta, har sai mutane su dinga tambaya, to yau kwa lafiya kuwa?
Kwarai kuwa, to kuma su ma a can kusan makamancin hakan ne ya faru, duk da cewa abu ne da ta zo musu da bazata.
Kamar yadda na ce miki, mutane sun shiga wani yanayi na rudani, kama daga asibitoci da wuraren siyayya haka, da yake so saboda ci gaba za ki ga sun fi amfani da kati ne maimakon kuɗi.
Da ɓangaren sufuri ma kenan, tunda kin ga jiragen ƙasa da mutane suke hawa su je daga nan zuwa nan wurin, na san duk ya shafe su.
Tabbas abubuwa suka tsaya cik. Akwai da ma suka makale a jiragen, saboda kin san su jiragen suna amfani ne da lantarki. To yayin da wannan aka samu katsewar lantarkin, sai jiragen suka tsaya cik, suka makale. A asibitoci ma akwai likita da ya ce duk da cewa suna da wato injinan janareta, amma sun ba su ne a domin kula da wurare, muhimman wurare irin kamar wuraren da ake ba da kulawar gaggawa da sauransu. Amma ɓangaren da ake tattara bayanan marasa lafiya da kuma sadarwa, irin wayar da ake amfani da ita wajen kiran likitoci ɗin nan, ana buƙatar likita kaza, duk wannan saboda wuta, saboda katsewar wuta sun tsaya cik, aka rasa yadda za a nemo bayanan marasa lafiya. Ya ce sun shi irin yanayin da suka shiga bai taɓa ganin irinsa ba a tsawon rayuwarsa.
To yanzu wani hali suke ciki? An samu maslaha ne koko?
An samu maslaha din da wutar ta dawo, amma da dama daga cikinsu sun ce ya kamata a ce an ɗauki matakin, da dama daga cikinsu sun ce akwai buƙatar ganin cewa an ɗauki matakin kiyayewa, saboda su ba su taɓa ganin matsala irin wannan ba, kamar yadda na ce, a tsawon rayuwarsu. Akwai da mata ce ta je siyayya, duk da cewa ta san ba wutar, amma ta ce bari ta shiga kanti ta yi siyayya. Amma da ta je tana ganin kamar ta da ɗan kuɗi a hannunta, to amma da ta gama siyayya ta zo biya, sai ta ga cewa ɗan abin da ya rage a hannunta ba zai ishe ta ta biya wato kayayyakin nan da ta ɗauka ba. So a dan haka sai suka ce kan gaskiya ya kamata a samu wani mataki, duk da cewa hakan bai taɓa faruwa ba kuma ba sa sa ran za a sake samun matsala irin wannan, amma dai ya kamata, kamar yadda ake cewa akwai plan A, akwai plan B, irin haka in ta faru sai a san matakin da za a ɗauka domin kaucewa abin nan ko kuma al'amura su zo da sauƙi. Da wani labari ne kuma za ki ba mu mu sha?
To labarin da nake tafa da shi shine na wata kotu a Birtaniya da ta samu wasu mutane da laifin sace wani masai na zamani na tangaran kenan da aka yi da zinari, wanda aka kiyasta kuɗin wannan masan ya kai dala miliyan 6.
Wato kwatankwacin kusan dai naira 90, miliyan 90 kenan. Lallai.
A kuɗin naira ba? Eh. To abin da ya faru, shi wannan a masai na tangaran da aka yi da zinare an kera shi ne a shekarar 2016. To bayan an kera shi kuma an yi amfani da zinare, an kera shi wannan masai na zinare da aka yi da zinare mai nauyin karat 18. So an taɓa baje kolin shi wannan masai na ƙasaita ɗin a wani gidan tarihi da ke birnin New York. To abin da ya faru, su waɗannan mutane da aka samu da laifin sace shi wannan masai sun je ne, kamar za a ce sun shirya ne ko sun tsara cewa ga abin da suke son su yi. To su waɗannan mutane sun yi amfani da wasu kayan gine-gine inda suka tumɓuko shi wannan masai na zinari ɗin daga ƙarƙashin ƙasa da aka yi shi. To kuma sai suka zo, kin san abin mamakin ma shi ne? Cikin ƙasa da minti 5 fa duk suka yi wannan abin.
Suka cire masan da aka yi da gwal.
Suka ɓaɓɓako shi wannan masai da aka yi da zinari ɗin, suka ɓaɓɓako shi daga inda aka yi shi. To a baya bayan nan ne ita kotu ta samu ɗaya daga cikinsu, su mutanen da suka yi wannan aika-aika, Michael Jones mai shekara 39 da laifi, inda shi kuma Fred Doe, shi ma shekara 36, shi ma aka same shi da laifin an haɗa baki da shi aka yi wannan aika-aika. To akwai kuma wani James Shin, shi shekarar shi 40, wanda shi ne wanda ya kitsa wannan hari da suka kai.
Shi ne jagora kenan ko madugu.
Shi ne jagora, kuma shi dama tuntuni ya amsa laifi cewa ya aikata wannan sata da kuma haɗa baki wajen sace shi wannan matsayi na zamani na tangaran da aka yi da zinari ɗin.
To ni abin da ke bani mamaki, Nabila, shine aka rasa abin da za a yi da zinari sai masai, in banda bature.
To Raliya, har yanzu dai ba kai ga gano shi wannan masan da aka yi da aka kiyasta shi darajarsa ta kai dala miliyan 6 ba. Sannan masu gabatar da ƙara sun ce abin mamakin shine ba wai da suka ɓaɓɓako shi masan daga inda yake.
Ba wai sun je sun kai kasuwa ba ne sun sayar da shi a gundarin shi. Sai da suka yi ɗaiɗe da shi sai suka dinga sai da ɓangaren sa suka dinga saidawa.
Yau aka yanki wannan ɓangaren aka kai kasuwa, gobe kuma sai a yanki wani ɓangare a kai
Yawwa, to shi isa har yanzu ba iya gano shi masambatin da kin ga zai yi wuya a gano.
Ki ce dai abin nan masai dai ya bi iska kenan.
To za a iya cewa haka.
Don Allah ya kyauta. To ni ma dai labari ne da ya shafi sata, amma wannan karan ba kamar naki ba da za a iya cewa ko matasa ne dai, tunda shekarunsu na ga 30 ne zuwa 40. A ni nawa labarin wasu tsofaffi ne ake zargi da sata a ƙasar Faransa a birnin Paris, kuma al'amari ne da ya faru tun a shekarar 2016. Wato wannan shahararriyar 'yan wasan talabijin ɗin nan inda ake nuna yadda zamantakewar waɗanda suka shahara haka, wato da ana kiranta Kim Kardashian. Kin san a baya akwai wani shiri da aka riƙa yadawa a talabijin da ake kiran da Kardashians. To ita Kim ta zo ta auri wani shahararren mawaƙi da ake kira Kanye West. Duk da cewa yanzu dai sun rabu ba sa tare, to a wancan lokacin dai suna tare. Kuma ta je hutu ne, ko kuma in ce an gayyace ta ne halartar wani bikin nuna kayan ƙawa a birnin Paris. To sai ta sauka a wani hotel. To a sha a hotel ɗin nan da ta sauka akwai wasu da lokacin tun isowar ta birnin sun riƙa bibiyar ta, sun riƙa binta duk inda ta shiga bata sani ba. To ya aka yi har suka samu dama suka shiga ɗakin da ta sauka. To ana zargin mutum 12 ne suka yi wannan aika-aikar, kuma dukkaninsu daga mai shekara 60, 70 har ma 81.
To Raliya, aka yi suka samu a kafa ma har suka samu suka kutsa cikin ɗakin nata inda ta sauka?
To shi ne dai binciken da duk da cewa dai an gama bincike, amma ne ba su yi ƙarin haske akan yadda suka yi suka samu wannan damar ba, amma sun ce wai sun samu bayani ne daga wurin wani da yake shi ne wai ya kasance direban ta kamar taxi haka lokacin da ta iso filin jirgin sama. Kin san dama akan yi kakan nemi wanda zai kai ka masauki. To dama shi wannan mutumin shi aka tura mata ya ɗauke ta daga filin jirgin sama ya kai ta masaukinta. To shi ne ya san ita ko ita wace ce, shi ya je ya tsegunta ma waɗannan mutane. To kuma da yake dama galibi, ko kuma in ce mafi akasarin su, akwai waɗanda dama aikin su kenan tun suna matasan, irin su shiga wannan gidan su saci kaza, irin masu ɗauke ɗauken nan ne. Su wasu su ma an ce ma ana da bayanansu a charge office na 'yan sanda. Sai suka abin nan ya tsegunta musu, sai suka shiga ɗakinta, kuma a lokacin da suka shiga tana bacci. Suka tada ita daga bacci.
To tana ma ɗakin kenan suka shiga.
Tana ɗakin, har ɗaure mata hannu fa suka yi, Nabila. Suka sa ta ta shiga bayi. Ta suka rufe ƙofar bayin, sai suka ɗauki jaka. A nan ne sai suka ga cewar ashe tana da wasu irin kayan ado na ƙawa da suka hada da diamonds da sauransu da aka yi kiyasan sun kai dala miliyan 10. To kin ga kwatankwacin kusan naira miliyan 150 kenan.
A lalle a ce wa'annan sun tsinci dami a akala ɗin.
Amma kuma ai a ƙarshe dubunsu ta cika, saboda an zo an kama su, saboda inda ba su, ko kuma in ce wani kuskuren da suka yi shine ba su lura da cewa akwai abin nan kyamarori ba, kyamarorin tsaro wato CCTV. To waɗannan CCTVs ɗin ne aka duba, sannan aka fahimci cewa su ne suka yi wannan aika-aikar. Kuma sannan a hankali al'amarin ya faru ne a shekarar 2016, shekarar 2017 aka cafke su. A halin yanzu ma an gurfanar da su gaban shari'a. Sai dai abin takaici zan ce wasu daga cikinsu sun riga sun, saboda tsufa, wasu ma sun fara abin nan suna fuskantar laluran nan ta mantuwa, ciwon mantuwa, da idan an zo musu tambayoyi sai su ce su ba su sun manta da abin da ya faru. Wasu biyu daga cikinsu ma sun rasu. Ɗaya daga cikinsu ma da ake zargin shine jagora a halin yanzu an ce yana da matsalar ji a kunnensa.
Za a sha abin nan gwagwarmaya kenan a cikin ɗakin shari'a.
To shine a yanzu dai wannan magana tana hannun alkali, kuma shi ya san yadda zai tafiyar da wannan
To ya batun shi mai ba da bayanai, informa ɗin kenan?
Eh, shi ma duk an cafke su, shi ma yana hannun hukuma, duk an gurfanar da su gaban kotu da yake ana shari'an ne ɗayan bayan ɗaya. Idan mutum na farko an mishi yau, shi kuma za a yi mana biyu gobe.
To a gaida Raliya Zubairu da Nabeela Mukhtar Uba da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai namun da minti 30 za mu sake dawa a shirin hantsi. A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.